Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shafin labaranmu na yau da kullum, inda za ku ji wani muhimmin ci gaba. UNICEF ta bayar da gudunmawar kuɗi na naira biliyan 1 domin kafa wani ingantaccen tsarin samar da oxygen na likitoci a Bauchi. Wannan taimako yana nufin magance matsalolin rashin isasshen oxygen, wato iskan da ake shaƙa, a asibitoci da cibiyoyin lafiya a jihar, wanda hakan zai taimaka wajen ceto rayukan mutane da kuma inganta lafiyar al'umma. Amma yadda wannan taimako zai shafi rayuwar al'umma da kuma ci gaban jihar Bauchi gaba ɗaya, shin zai kawo sauyi mai ɗorewa ko kuwa yana buƙatar ƙarin ƙoƙari daga gwamnatin jihar? Ku biyo mu domin ganin yadda wannan gudunmawa da UNICEF zai canza yanayin kula da lafiya a Bauchi. A wannan makon UNICEF ta bayar da wani taimako na musamman ga jihar Bauchi ta hanyar tura kuɗi mai yawa wanda ya kai naira biliyan 1 domin gina wani babban tsarin samar da oxygen na likitanci a jihar a cikin asibitocin cibiyoyin lafiya. Wannan tsarin oxygen zai taimaka wajen sauƙaƙa matsalolin da ake fuskanta na rashin isasshen oxygen ga marasa lafiya, musamman a lokacin da ake fuskantar matsalolin lafiya kamar na cututtukan numfashi da sauran matsalolin da ke buƙatar oxygen a matakin farko. A cikin jawabin da suka yi, jami'an UNICEF sun bayyana cewa wannan taimako yana daga cikin yunƙurinsu na samar da ingantaccen kayan aikin lafiya ga al'ummomi da ke fuskantar matsaloli a Najeriya. Wannan cigaba yana zuwa ne a lokacin da jihar Bauchi tare da sauran jihohin arewacin Najeriya ke fama da matsalolin rashin isasshen kayan aiki a asibitocinsu da kuma babban buƙatar sabbin kayan aikin lafiya da magance cututtuka da yawa. Gwamnan jihar Bauchi, Bala Muhammad, ya nuna godiyarsa ga UNICEF bisa wannan taimako mai muhimmanci. A yayin da yake bayyana godiyarsa, gwamna ya ce wannan tsarin oxygen zai taimaka wajen ceto rayuka, musamman a lokacin da ake fuskantar matsalolin lafiya a cikin al'umma. Hakanan ya jaddada cewa wannan aiki na UNICEF zai inganta tsarin lafiya a jihar da kuma rage yawan mutuwar mutane da ke faruwa sakamakon rashin ingantaccen kulawa da lafiya. Wannan tsarin oxygen zai ba da damar samar da isasshen oxygen a asibitoci a lokacin da ake fuskantar gaggawa da kuma buƙatar ƙarin kayan aiki, wanda hakan zai taimaka wajen ceto rayukan mutane da rage mummunan tasiri a cikin al'umma. Wannan kyakkyawan taimako daga UNICEF yana nuna yadda hakan zai taimaka wa al'umma da ƙungiyoyi na ƙasa da ƙasa da ke taimakawa wajen inganta tsarin lafiya a Najeriya. Amma abin tambaya a nan shi ne, shin wannan zai zama farkon ƙaruwar taimakon lafiya da ƙasashen waje, ko kuma akwai buƙatar gwamnati ta ɗauki matakin ciki? Ku biyo mu domin sanin yadda wannan sabuwar tsarin oxygen zai canza tsarin kula da lafiya a Bauchi da sauran jihohi na Najeriya. Kada ku manta, ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun sabbin labarai akan wannan shafin. Mun gode.